الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. كلام قديم لا يمل سماعه. تنزه عن قول وفعل ونية. به أشتفي من كل داء ونوره دليل لكل عند جهلي وهيرتي. ويا ربي متأني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. وبعد، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ba mu sani ba ko za mu tashi suratu Ɗaha ko?
Na'am.
Sura ta 19 ne ko ta 20? Ta 20 ko? Yawwa, za mu tashi sura ta 20. Suratu Ɗaha tana da aya 105 a da 35 ko? Ko kuma 134 ko 132, ala dai ikitilafin riwayat. Yawwa, ko ma dai ya aka yi dai, inda ba a yi saɓani ba, makiya ce, an saukar da ita a Maka. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Na'am.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Haka ne malam.
الرحمن على العرش استوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه أو ɗahe ko? Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san me yake nufi da waɗannan haruffa guda biyu. Min al-iktilafi, daga cikin abin da aka yi saɓani, ma fi jami'i, abin da yake cikin taron ma taqaddamahu, abin da ya gabata, min al-hurufi, daga cikin harfofi waɗanda muka bari irin kuraman bakin nan. Wazada, wasu suka dada, wakila, to ga hinan aka ce innahu ma'anahu ɗa haɗin ya Ɗahiru ne. Wakila kenan. Wakila aka ce a'a, ya hadi ne. Wakila aka ce a'a, min asma'in nabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaha ɗin yana daga cikin sunaye na Annabi Muhammad. Manzo Allah yana da sunaye na zahiri wajen wane ne mi'atani wa wahidun ko waye ko ina sunan manzo Allah ya fice haka. Waɗannan dai waɗanda aka fi sani ne ko? Kamar sunan Allah ne da yake da ɗari ba ɗaya ko? Sunan Allah ai ya fi dubu. Yauwa, imana a mutane ma ka same suna huɗu duk shi kadai. Yauwa, to kuma Allah ne mai suna 100 kawai ba ɗaya ba ɗaya ba ma. Sunan Allah yana da yawa. Akwai wanda sunan Allah ne amma kai baka ɗauke shi a cikin sunayen Allah ba, baya daga cikin wancan lahul asma'ul husna din, baya daga cikin. Yawwa, akwai wani littafi Fatahul Jawadi ko? Ai aljawadi din sunan Allah ne. Imana, kaga ai baya daga cikin waɗancan ko? Ko kuma aka ce a'a, sunan manzon Allah ne. Ƙala, domin shi manzon Allah ɗin ne ya ce ana Muhammad, ni ne Muhammadu, wa ana Ahmadu, ni ne Ahmadu, wa ana Almahi, Ni ne wanda Allah yake shafe kafirci da ni. Wa ana al'aqibu, ni ne ƙarshe wanda daga ni babu wani annabi ya tashin alkiyama. Wa ana alhashir, daga ni kuma sai tashin alkiyama. Wa ana ɗaha wa ana yasin. Shi sa aka ce ɗaha ɗin min asma'ihi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce to ya kai ɗaha, in ɗahirin ne, in kuma za a batta a Allahu alam bi muradihi, to ma anzalna alaikal qur'ana, Allah bai saukar da wannan alqur'anin a gare ka ba, li tashqa li tata'attaba, domin ka sha wahala. La da manzon Allah idan ya fara sallah da daddare kwana yake yana yi ba hutu har kafarsa ta kumbura. Su kuma kafirai sai suke ce masa dariya, ai ga irin ta nan. Allah nahi ya yi fishi da ya haɗa shi da aiki mai wahala, haka daga ya mutu mun huta. Allah ya ce to hawwin nafsaka, sauƙaƙe wa kanka, ba mu sauƙar da alƙur'ani don ka sha wahala ba. Ko abin da ya sa manzon Allah da yake ta sallah, yake ta sallah, ya kwana yana yi har kafar ta kumbura, saboda Allah da ya saukan masa da wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, ka dinga bautar Ubangijinka har mutuwa ta same ka. To wannan dalilin ne da ya sa manzon Allah kawai sai kwana yana ta sallah, yana ta sallah. Qala, ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala amarani, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mun umarni, ko amma amarani, Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai mun umarni bi tijaratin da kasuwanci ba, wala bi zara'atin, bai mun umarni da noma ba, innama amarani bi ibadatihi, kawai ya mun umarni ne da in bauta masa ilal mauti, zuwa mutuwa. Kaga wa abdu rabbaka hatta ya'ti yakal yaqinu ta riga ta goge maka cewa akwai wani matsayi da ake kaiwa a sallah ko. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gaya wa kai ta bauta wa Allah har mutuwa ta riske ka. Kana manzon Allah ya tabbata yusalli taratan, wani lokacin yana sallah sulusul layl, in ya raba daren uku, awa 4 kenan ko, awa 4 sallah yake. Wa taratan nisfahu, shine nisfahu awin usminhu qalila, wani lokacin kuma ya raba shi biyu, awa 6 sallah yake yi. Wa taratan thuluthai, wani lokacin kuma awa 8 sallah yake yi. Wasallan laila kullu, wata ran kuma ya sallaci daren duka. Sara yusalli, sai da ya zamanto yana sallah hatara matka da mahu, har ƙafafunsa suke kumbura. Fasarar kuffaru ya ƙuluna, sai kafirai suke cewa ga irin ta nan, abu garahu rabbuhu, ubangijin nahi ya yi fihi da shi, kallafahu, ya ɗora masa bi an yi salli da'iman, ya dinga sallah tutur, wala yankadehu, kar ya bari, sayi hulikul ana, da sannu zai mutu, wa nastarihu min amrihi, sai mu huta daga wa'azin da yake mana. Allah yake kai yau idan ka mutu su zama za su innaka mayyitun wa innahum mayyituna, innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Kai din ka ma mutu a wajen Allah, su din ma sun mutu. Su din ma sun mutu a wajen Allah. Mu ne he nan gaba za mu mutu, amma a wajen Allah mun riga mun mutu. Faƙala, sai ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukan maka da alqur'ani dan kai wahala ba, shine litata'attaba ko bima fa'alta, domin ka sha wahala daga abin da kake aikatawa, ba'da nuzulihi, bayan saukar alqur'ani, min duli qiyamika, daga doguwar sallah da kake yi, bi salatin laili, da sallar dare. Yanzu abin da za ka yi, khafif an nafsi, sauƙaƙe wa kanka, sauƙaƙe wa kanka. Illa lakin anzalnahu, face mun saukar da alƙur'ani a gare ka ne tazkiratan, dan ya zame maka abun wa'azi, liman yakhsha Allah, ga wanda ya kafu Allah, wanda yake jin tsoron Ubangiji. Qur'ani yana zama abun wa'azi ne amma a wajen wanda yake jin tsoron Allah. Tanzilan, sauƙaƙƙe ne, mimman kalakal arda, ga wanda ya halicci ƙasai guda bakwai, wasu samawatil ula, da samman nan guda bakwai maɗaukaka. Hadal qur'anu, wannan alqur'ani din, Nazala, ya sauka, min indillahi tabaraka wa ta'ala, da wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, dama sultanuhu wa azzama sha'anuhu, khalaqas samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da kasai. Idan baka san wanda ya halicci sammai da kasai ba, to ga sunan nan ya fito. Ar-Rahman, huwa Ar-Rahmanu, shine sarki Ar-Rahmanu, hadhal khaliq, wanda ya halicci wannan ko kuma mai wannan halittar, huwa Ar-Rahmanu, shine Allah. Ar-Rahmanu mutlaqan huwa Allah. Ar-Rahmanu, in dai alif da lam ka fara ambato, baka kira komai ba, kuma bayan alif da lam din baka raba da komai ba, to wannan sunan Allah ne kawai kai tsaye. Babu wani mutumin da zaka ce masa Ar-Rahmanu, sai dai ya zamanto Abdurrahman, yawwa, ko kuma a cire alif da lam din ya zamanto Rahmanul Yamamata. Akwai wani sarki mai wannan suna din, amma in dai an sa wannan ta'arifi din, to shikenan, wannan sunan Allah ne kawai. Alal arhi istawa, Ubangiji subhanahu wataala ya daidaita al'arshinsa. Alal arhi istawa yaliqu bihi tabaraka wa ta'ala, ya daidaita al'arshinsa daidaitawa wacce ta dace da shi. Ba shi ne ya daidaita akan al'arshin ba. Yau ba mu gama ba. Ba shi ne ya daidaita akan al'arshin ba, shi dai ya daidaita al'arshin ne. Idan shi ya daidaita akan al'arshin, to zai yiwu fa dole sai dai a same shi akai a zaune. To shi kuma wannan siffar muhalun anillahi ta'ala, ta kori daga barin Ubangiji subhanahu wa ta'ala wannan siffa ɗin. Ar-Rahman, Ar-Rahman shine alal arhi istawa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya daidaita al'arshinsa. Al'arshin Ubangiji akbaru minal makhluqati, daga cikin halittun Ubangiji subhanahu wa ta'ala, to al'arshin Ubangiji yana daga cikin manya-manyan halittunsa. Amma duk da haka, ba abin da Ubangiji subhanahu wata'ala baya so irin yayi wata halitta ta dinga ganin ita ta isa. To kuma yanzu nan Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi ƙasa-ƙasa da girman nata, sai ya nuna mata akwai wani abun da ya halitta wanda ya fi wannan girma. Lokacin da Ubangiji ya ce ana rabbul arshil azim, ni ne ubangijin al'arshi mai girma, to daga nan al'arshi sai ya saƙa a zuciyarsa ya ce, to tun da kaji Ubangiji ya ce ni mai girma ne, to ku a cikin halittun Allah ba mai girma na. Allah ya ce to al'arshi. Nan take Ubangiji sai ya halicci wata macijiya da ta je duk girman al'arshin sai da ta kewaye shi, ta linka kewayensa, yadda ta linka shi sau bakwai. Sannan ta ɗauki kanta sai ta ɗora akan al'arshin, sai ta ce wannan shine ɗan al'arshin. Ita kuma saboda girmanta, ita kuma da ta ga ta yi wa al'arshi wannan ninki bakwai ɗin, ita ma sai ta ce kai, to ku halicin Allah ba mai girma na. Allah ya ce to ware. Ta warware, ya ce tafi. Kawai ta kama tafiya, tana tafiya, tana tafiya, sai ta je ta samu wata macijiyar, ita kuma tana bacci. Saboda girman wacce take baccin, wannan wacce ta linka al'arshi so bakwai ta shiga ta hancinta ta fita ta bakinta, ita bata farka ba. Sai bayan ta farka, mala'ikun da suke kusa da ita suka ce a halmu, wannan baccin naki yayi nauyi, wata macijiya ta zo ta shiga ta hancinki ta fita ta bakinki, kina wannan baccin. Ta ce a wannan kwanciyar tawa? Suka ce ƙwarai kuwa. Ta ce ikon Allah, to ko wannan macijiya da kankanta take, ina ta yi? Suka ce ai ga sawunta nan. Ta bi sawun dan ta ga kankantar wannan macijiyar. Yanzu nan ba wanda yake bacci kiyashi zai shiga hancinsa bai tashi ba. Sai da ta bita, sai da ta yi tafiya shekara 500 ba ta same ta ba, sai ta dawo. Sai ta ce to tun da ka ga har wata macijiya ta shiga ta hanci na ta fita ta bakina ban farka ba, kai halittun Allah ba mai girma na. Allah ya ce to nan sa nan take sai ya jefa mata kishirwa. Sai ta ce Allah, ruwa nake buƙata zan sha. Sai ya ce ki tafi wani kogi ana ce masa Baharul Mahayu, ki je ki sha ruwa. Sai ta tafi wannan kogin.
Ita fa duk da wannan girman nata tana zuwa, shi kuma wani kwaɗo ya fito neman abinci, sai ya yi lauma ɗaya da ita, ya ce alhamdulillahi lazi razaqani bi luqmatin wahidin, na gode wa ubangijin da ya azurta ni da lauma ɗaya shaura shaura. Da ya ga ya haɗiye wannan macijiyar, shi ma da ya tsalle zai koma ruwa, shi kuma sunan himarhum, kawai sai ya ce kai, to a halittun Allah ba mai girma na. Shi kuma wannan baharar mayun kogin ya ce marhum, karka sake faɗin wannan magana, da ka haɗiye watan ina ka yau, ba nan kai tsalle ka faɗa ba. To irin ku nawa ne a nan ciki na ni bahar mayu? In wannan maganar ta halatta a faɗe ta, to ni baharul mahayu ni ne ba wanda ya kai ni girma. Allah ya ce to baharul mahayu, kai ma haka za a yi da kai. Nan take sai ya halicci wani mala'ika, shi kuma sunan mala'ikan ɗalƙaya ilu. Sai ya ce ɗalƙaya ilu, maza ka je ka aske kanka. Shi ko mala'ikan sai ya ce Allah, ina zan samu ruwan da zan zuba a kan nawa he in aske? Ya ce tafi baharar mayo. Shi kuma saboda girman mala'ikan da ya je da kifayen da ruwan da ya kwarfe, rabin kan ne ya jika, rabi bai san an zuba ba. Sai ya dawo zai gaya wa Allah cewa ya jefa ruwan gaba ɗaya ya ƙare, rabin kansa ne ya jika. Shi ma akan hanya sai ya saƙa ya ce kai, to ni ko ɗalƙaya ilu a halittun Allah ba mai girma na. Allah ya ce to ɗalƙaya ilu, kai ma haka za a yi da kai. Kafin ya zo Allah sai ya halicci wani mala'ikan, shi kuma sunan shi Abda ya ilu. Shi kuma Abda ya ilu sai suka haɗu da ɗalƙaya ilu. Sai Abda ya ilu ya ce da ɗalƙaya ilu ila aina, daga ina kake kuma ina za ka? Ya ce Ubangiji ne ya umarce ni in aske kaina, na ce masa ina zan samu ruwan da zan jika kan, ya ce in tafi baharul mahyub, shine da na je gaba ɗaya ruwan kaga rabin kaina ne ya jika, ruwan kuma ya ƙare. Shi wannan Abda ya ilin shi kuma saboda girmansa sai ya ce da ɗalƙaya ilu, ya ce ah, kana buƙatar ruwan da za ka jika kan naka? Ya ce ina buƙata. Ya ce sunkuya. Da ya sunkuya ya tofa masa yawu sau ɗaya, shauran yawun tafiya shekara 500 ne yana ta linkaya a cikin yawun tofi ɗaya. Sai kama shi yayi ya fitar da shi gefe, ba amaye masa ba fa, tofi ɗaya. To shi Abda ya ilu da ya ga wannan ikon Allah, nan take kawai sai ya faɗi ya sujjada, ya wa Allah kirari, ya ce godiya ta tabbata ga sarkin da yake kaskantar da duk wani abu da ya nuna shi mai girma ne. Godiya ta tabbata ga sarkin da babu wani mai girma in ba shi ba. Allah ya ce Abda ya ilu, ka faɗi gaskiya, kamar yadda ka faɗa ni Allah haka nake. Manzon Allah ya ce wallahi Abda ya ilu da ya saƙa, shi ma haka za a yi wata halatta wacce ta fi shi girma, haka za a dinga yi, a dinga tafiya har a tafi inda babu ƙarshe, shi dai Allah ba zai ƙuru ba. Kaga ba dan Allah ya so abin ya yanke ba, da Abda ya ilu ya ƙara wata maganar, to da shi kenan labarin daga nan ba tsayawa zai ba, haka za a dinga halittar abin da ya fi wannan ɗin girma. Shine to ar-rahmanu alal arhi istawa, shine ya daidaita al'arshinsa, ba wai shine ya hau kan al'arshin ya daidaita ba. La muhalun anillahi ta'ala, ina ya hau kan wani abu ta kori gabarin Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin idan aka ce ya hau kan wani abu, to shi kenan kuma wannan siffa ce ta abin halitta, shi kuma wannan siffar ba tashi bace. Na'am.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta sara. Lahu, mulkin Allah ne, halittar Allah ne, abin da ke cikin samman nan guda bakwai da abin da ke cikin ƙasan nan guda bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankanin su, minal makhluqati, na abin halitta, lahu, duk mallakar Allah ne. Wa ma tahta sara, da abin da ke ƙarƙashin tahta sara, annada ƙasa ce wacce daga can babu wani mahaluki da zai ce maka halittar da take ƙarƙashin tahta sara, babu. Daga nan kawai lissafin duk wani abin lissafi ya ƙare. Ita wannan tahta sara ɗin, duk abin da ke nan ɗin ma Ubangiji subhanahu wata'ala duk shi ya mallake shi. Da abin da wata ƙasa ce wacce ake kiranta annada, allati tahtal ardina saba'a, wacce take ƙarƙashin waɗannan ƙasai ɗin guda bakwai. Ita duniya, lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce ta da girmanta da duk abin da take ɗauke da shi, wani mala'ika ya halitta. Shi ko mala'ikan yana da ƙawahu guda 40,000. Sai aka ɗora masa ita duniyar gaba ɗaya ala atiqihi, tana kan kafaɗarsa. Hannayensa kuma igiyoyi ne, ma'ana jijiyoyi ne. Kowace jijiya guda ɗaya akwai sunan ƙasar da take ɗauke da ita da rassan da ta yi na kowane birane da na kowane gari da na kowane ƙauye da na kowane unguwa. Yana riƙe da su a hannunsa. Ita kuma duniyar tana kafaɗarsa. Duk inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake buƙatan sun ɓata masa rai can gurin, sun ƙi su istighfari, za a motsa ƙasar gurin. Shi wannan mala'ikan za a ce mutanen gari kaza, daidai guri kaza, nan gurin ake so ya rumza. Iya nan wannan igiyar, iya wannan saiwar ita zai motsa, iya wannan gurin ne zai rumza. Misali, yanzu idan ka duba wayarin ɗin garin nan na wuta, za ka ga kai da ba aikinka ba ne NEPA, duk iri ɗaya ne, amma ya kaga sun bai wa nan ɓangaren wuta, can babu. Wannan ne yake gwada maka cewa wancan abin na Allah zai yi. Duk ga wayarin ɗin iri ɗaya, amma inda aka so a bayar nan za a ba, inda ba a so ba kuma sai a bar su cikin duhu. To shi duniyar gaba ɗaya tana kafaɗarsa. Shi kuma saboda girman ƙafafunsa sai ya ce, to ni kuma Allah, ina zan aje ƙafata? Allah ya ce akwai. Sai ya je ya ɗauko wani sa a cikin gidan aljanna, sai aka ce shi wannan mala'ikan shi kuma ya taka bayan wannan sa. Saboda girman san, shi kuma gaba ɗaya daga iya wuyansa ne abin da ya zo tozansa, mala'ikan ya ƙare. Shi ko mala'ikan ya ce, to Allah, ka halicci duniya ka ɗora ta bayan mala'ika, ka halicci mala'ika ka ɗora shi a bayana, to ni kuma ina zan aje kafata? Allah ya ce akwai. Sai ya ɗauko wani dutse, sai ya ce shi wannan san shi kuma ya taka dutsen. Shi kuma ya taka dutsen, shi kuma dutsen ya ce, to ni ina zan tsaya? Allah ya ce akwai. Sai ya halicci wani kifi, sai aka ɗora wannan kifin shi kuma wannan dutsen. Sai kifin ya ce, to ni kuma a ina zan yi rayuwa? Allah sai ya halicci ruwa, sai ya saka kifin a ciki. Shi kuma ruwa ya ce, to ni Allah, ina zan zauna? Sai Allah ya halicci iska, sai ya saka ruwan shi kuma yana kan iska. Ita kuma iska ta ce, Allah, ni kuma ina zan zauna? Ya ce, ke kina hannuna. To idan shaidan yanzu ya tashi, in ya kunna nutso nan ƙasa, sai ya je ya samu wannan kifin. Shi kuma kifin yawo yake a cikin ruwar haisu sha, a duk inda ya so, kuma gidanka yana nan a inda yake, bai motsa ba. Kuma Tsanyawa ba ta taba matsawa nan Kwandawa ba, tana nan inda take. To in ya kunna, sai ya je ya samu wannan kifin, sai ya kyalkyale da dariya, ya ce, kai kai kai, duk wannan kayan a kanka, alƙur'an da ni ne zamewa zai.
To kifin akwai lokacin da ya niyya zai zame, Allah sai ya halicci wata tana da ta kama nan karan hancinta, sai masa cizo ɗaya, sai ya ji gwara ma a ƙara masa wasu kayan da wannan cizon da ta masa. Allah ya ce saka shi, sai ta sake shi. Aka ce to ke ce za ki dinga kula da shi. Ita kuma yadda Allah ya tsara ta, ita ta fi ƙarfin shaidan, baya zuwa kusa da ita. Amma daga tsiyarsa ta motsa, in ya kunna he ya je ya samu wannan kifi, ya ce wai yanzu kayan nan a kanka. To shi kuma da ya yi niyya, in ya kalli wannan tanar ya tuna cizon da ta masa, ya ce kawai sai ya ci gaba da sha'aninsa, ya ƙyale shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to duk waɗannan abubuwan gaba ɗayansu, ya ce ni Ubangiji subhanahu wata'ala ni na halicce su, sannan kuma suna ƙarƙashin ikona. Wara'a Allahu tabaraka wa ta'ala fawqa nun, Allah ya ɗora ita wannan duniya ɗin a bayan shi wannan kifi ɗin, shine wa mata sassara. Wa in tajhar bil qawli, idan ka bayyana magana, ka bayyana bangara, shine wa in tajhar bil qawli, ka bayyana ambatan Allah, karatun Alqur'ani ko zikiri, ka bayyana shi mutane suka ji, au du'a'in ko addu'a, shine fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. To shi Ubangiji ya san abin da kai shiru kake faɗa a hankali, Allah ya sani, da abin da ka bayyana a wajen Allah duk ɗaya ne. Iza jaharta bi zikiri, idan ka ƙuga karatun Alkur'ani da ƙarfi, Allah yana ji. Au asararta, idan ka ɓaɓɓoye, Allah yana ji. Shi duk ɗaya ne a wajensa. Don haka fala ta jihad nafsaka bil jari, kalka wahalartar da kanka wajen bayyanawa. Kana Abubakarin, sayyidina Abubakar, kana yusalli bil laili, ya zamanto dama shi aikinsa ne sallar dare, amma wa yasirru bi qira'atihi, shi kuma ɓoye karatunsa yake yi, baya bayyanawa. Wata rana manzon Allah sai ya je ya ji yadda yake karatun sallah, kuma sai ya je ya saurari karatun sallar Sayyidina Umar. Sai ya ji shi Abubakar hi ma wani lokacin baya jin abin da yake faɗa hi da kai saboda ɓoyewa. Shi kuma Sayyidina Umar shi kuma ƙugawa yake yi. Sai da suka zo majalisa, sai manzo Allah ya ce, Abubakar, ni me yasa ne idan kana karatun sallah kake yi can ƙasa a hankali? Ya ce, ya Rasulullahi, saboda wanda nake yi dan shi ɗin yana ji, ba he na ƙuga ba. Ya ce ƙwarai kuwa. Umar, me yasa kai kuma kake yi da ƙarfi? Ya ce ina yi da ƙarfi don in kore wa kaina bacci kuma in tahi masu bacci. Manzo Allah ya ce to Abubakar, irfa sautuka kalilan, ɗan ƙara bolin kaɗan. Umar, ya kefir sautuka kali, kai kuma ɗan rage. Sai aka dawo tsakiya aka haɗu. Shi wancan aka ce masa ya ɗan ƙara, shi kuma wancan aka ce masa ya ɗan rage. Hikimar da take cikin haka, ko da a ɗaki kake ba kai kaɗai ba, wani yana bacci, to shi in ba sallar ce zai yi ba ko kuma ya yi tahi, to kar ka zamanto kuma ka takura masa. To nan kuma sai a rubuta maka alhaki. Yawwa, shine wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ya san abin da aka bayyana, ya san kuma abin da aka ɓoye. Allahu la ilaha illa huwa, Allah shi shi kadai ne macancancin bauta bil haqqi da gaskiya. Lahul asma'ul husna, yana da sunaye 100 babu waɗanda aka fi sani ko sunaye guda 100 babu. Allah ya ɗaɗa da waɗannan sunaye ɗin. Wa Ubangiji subhanahu wata'ala yana da wasu halittu da ya yi a sama, wanda mutumin da yake nan ƙasa in ba wannan ɓangaren ya saka kanshi ba, to ba zai iya sanin bayan Allah kala daban-daban ba ne. Akwai tajalliyatihi. Tajallin Ubangiji subhanahu wata'ala shine alhaqiqatul muhammadiyya. Ita kuma haqiqatul muhammadiyya kasaha albasatan, sai ya lulluɓe ta da wasu asirai shi Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa shi manzon Allah yana da hararori guda biyar, hararatul kamsi, saboda shi khalifatan an hadaratin lahi, shi khalifan fadar Ubangiji ne. Ya ƙuluna hararori guda biyar su ne.
Akwai nasutu, akwai malakutu, akwai jabarutu, akwai lahutu, akwai hahutu. Waɗannan duk hararori ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ba wannan ɓangaren suke abin nan ba, ba dole ba ne misali sai ka san su. In ka san su dai za ka ƙara sanin lamarin Ubangiji. Lahul asma'ul husna, yana da sunaye 100 babu. Wannan faɗin Allahu la ilaha illa huwa ɗinnan, daga nan aka samo ruwayar hadisi a wajen manzon Allah cewa duk mutumin da ya nufin zai shiga kasuwa sai ya ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya tsaya bakin ƙofar kasuwa din ya faɗi wannan, Allah sai ya rubuta masa lada 100,000, sai an goge masa alhaki 100,000, sai an ɗaga darajarsa 100,000 in ya faɗi wannan kalmar kafin ya shiga kasuwa. Wawarada, an samo ruwaya anna Musa alaihi salam, Annabi Musa ƙala ya ce, ya rabbi allimni shay'an azkuruka bihi, ka sanar da ni wani abu wanda zan dinga ambatanka da shi. Ƙala, sai Allah ya ce, Musa, asirin da zan baka shine qul la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce ai kullun nasu yaquluna hada, duk mutane ai kowa yana faɗan la ilaha illallah. Wata addu'a yake so a keɓance shi da ita. Allah ya ce da hi qul la ilaha illallah, Musa, ka faɗi la ilaha illallah. Ya ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, wa alam, kai sani, anna samawati saba wal ardina saba wal arshi wal kursi law ju'ilat fi kaffatin wa ju'ilat kalmatu la ilaha illallah marratan wahidatan fi kaffatin ukura malat bihinna la ilaha illallah. Da za a ɗauko saman bakwai da ƙasan bakwai da al'arshin Allah da kursiyu a saka su a ɓangaren sikeli, a ɗauko la ilaha illallah ƙwaya ɗaya a saka a ɓangaren sikeli, Allah ya ce wallahi la ilaha illallah duk sai tarin jayi waɗancan. Don haka ka faɗi la ilaha illallah, Annabi Musa. Wa warada, an samo ruwaya, man qalaha mukhlisan, wanda ya faɗi la ilaha illallah don tsantsar ba da gaskiya da Allah, dakal aljanna, ya shiga aljanna, sai dai mutuwa ce kawai za ta sa ba zai ga abin ba, amma yana mutuwa abin zai tabbata. Wa aksarullah tabaraka wa ta'ala min dhikrihi fi kitabihi tanbihan linnasi, Allah yana yawan ambatan kansa da kansa a cikin littafinsa don ya faɗakar da halitta cewa yana buƙatar a ambace shi. Wala ataka Wa hal ataka hadisu Musa, shin labarin Annabi Musa ya zo maka?
Ya zata.
Izra naran, yayin da ya ga wuta bayan dawowarsa daga birnin Madiyana zuwa Misra, ya je ya yi gudu saboda kada Fir'auna ya kashe shi, ya ji labari ya ce a ciro kansa. Ya yi gudu ya tafi birnin Madiyana, ya je ya kissawa Annabi Shu'aibu labarinsa, ya ce masa to na jauta, yanzu ka tsira, nan Madiyana baya ƙarƙashin milkin Fir'auna. Daga nan shi Annabi Shu'aibu mai yawan dabbobi ne, yana da yawan dabbobi, kuma 'ya'yansa mata ne guda biyu, ba sa iya yin kiwon yadda ya kamata. Idan sun je kiwo wajen bayi rijiyar sai an yi taro ake buɗe murfinta, su kuma mata ne, shi kuma ya tsufa yana gida, ba za su iya buɗe rijiyar ba. Dole su kuma shauran mutane suna jin haushin yawan dabbobin da 'ya'yan Annabi Shu'aibu suke da shi, ba sa taimaka musu wajen in sun buɗe rijiyar masu batta a buɗe, da sun gama bayan su sai su mayar su rufe. Sai dai shauran ruwan da dabbobin wa'yancan suka sha, to shine kawai ruwan da waɗannan dabbobin na Annabi Shu'aibu za su sha, ko sun ƙoshi ko ba su ƙoshi ba, sai kuma gobe. To Annabi Musa sai ya gansu a cikin wannan halin, sai ya zo ya ce ya ba ku ba dabbobin naku ruwa ba? Suka ce wannan rijiyar mutane ne mutum kaza suke taruwa su buɗe ta, mu kuma kaga ba za mu iya ba, su ko ba za su buɗe mana ba, mu kuma babanmu yana can gida, shekaru ya sa ba zai iya yin wannan aikin na kiwo ba. Sai ya ce yanzu kuna da buƙatar ku yi bayan? Suka ce.
Sai suka ga Annabi Musa, rijiyar da ƙarti ne suke kamawa su buɗe ta, suka ga da hannu ɗaya ya ɗauke murfin ya aje a gefe, ya ba dabbobin nasu ruwa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To fa daga nan da suka rintuma gida, suka je suka gaya wa Annabi Shu'aibu baban, suka ce tab, wani mutum ne mai ƙarfi, kaji kaji abin da ya yi mana. Sai ya ce to ku je ku ce ina kiransa ya zo. Shine ɗaya daga cikinsu ta je ta ce da Annabi Musa, inna abi ya da'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana.
Haka ne, malam.
Babanmu ya ce ka zo, yana kiran ka domin ya baka lada tukuicin abin da kai mana na wannan shayarwa. Annabi Musa ya sako ta a gaba suka taho, amma iska da ta ɗauki zaninta ya ga idan kafarta kawai shikenan ya ce ta dawo baya. Sai dutsuna ta riƙe, duk inda za a yi kwana sai ta jefa, sai su yi kwana da haka har suka je. Da aka je ya ce to, bayan ya bashi labari ya ce to zan sa ka aiki. Uridu an unki haka ihdamnatayya hataini ala an tajurani samaniya hijaj. Zan aura maka ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa, amma sadakin shine zaka min kiwo shekara 8. Fa in atmamta asharan fa min indika. In ka cika shekara 10, wannan kuma ruwanka, amma ni dai shekara 10, shekara 8 na saka. Domin wa ma uridu an ashukka alaika, ba na nufin in matsa maka. Daga nan malamai suka gano to bai kamata siriki ya matsa wa sirikinsa ba. Eh, in ka ga abincinsa ya ƙare, ya taimaka masa. Eh, Annabi Shu'aibu haka yake. Yawwa, wa ma uridu an ashukka alaika, ba na nufin in matsa maka, ba na nufin in matsa maka. Annabi Musa ba zamani ba ne irin na yanzu da zaka ga shekara 8 ɗin yaushe za ta yi. Ya yadda, ya ce kuma satajiduni insha Allah min sabirin, zaka same ni ina cikin masu haƙuri, shekara 8 za ta zo. Haka kuma aka yi shekara 8 ɗin. Ya ce to duk dabbar da take da juna, in ta haifi rago mai kama kaza, kawai shikenan ka je wannan da kai da matarka na ba ku shi. Nan take Ubangiji shi kuma yawa nan Musa wahayi, ya ce wannan sandar taka, duk bayan dabbar da ka taba, to kawai irin wannan wanda aka ce za a ba ku shi za ta haifa. Kuma dubbai ne ba, ba 1000 ba, ba 2000 ba. Haka kuma ya sallame su, ya ce to ku na yaye ku, don haka kai yanzu sai kai komawarka gida. Annabi Musa saboda kishi, an ce ko hanya baya bi, ratse yake, kuma baya tafiyar rana sai da daddare, wai don kar wani ma ya gama ta shi. To a nan ne fa Allah ya saki ruwa, ga su ko da ɗan jinjirinsu ne sabon haihuwa, gashi sun bar hanya, gashi sun yi makuwa, gashi an tafka ruwa, ga duhun dare, kawai karkarwa kawai ake ta sanyi. To shine sai ya hango wannan wutar, shine wahal ataka hadisu Musa, labarin Annabi Musa bai zo maka ba, izra naran, yayin da ya ga wuta sai ya ce da iyalansa in ku suhuna, ku zauna a nan, inni anastu nara, ga wuta can na ga kyallanta, la'alli atikum bi kabasin, ko dai in je in zo muku da bakin wuta wanda za mu zo mu kunna mu ji ɗumi, ko a au ajidu alan nari huda, ko kuma in na je wajen wutar sai in samu wa zan tambaya sai ya dora mu a hanya. To kuma yana zuwa wutar ce, kuma Allah ya ce masa anallahu. Kuma har yanzu fa bihiyar tana nan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wani bawan Allah.
Na'am.
Shi da matar shi.
Na'am.
Sai ya zanto sai ya fito a makwabta.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah yana da matar shi da 'ya'yansa tara.
Na'am.
Sai ya fito a makwabtan shi, ita bai gaya mata ba, sai yake ga makwabtan shi cewar ya sake ta.
Na'am.
Sai ya zanto ita bai gaya mata cewar ya sake ta.
Baki da baki.
Baki da baki. Sai ya zanto 'ya'yan wannan makwabta, to akwai yayarta.
Na'am.
Sai suka ji yana faɗa cewa ya sake ta.
Na'am.
Sai suka je suka zame ta suna cewa inna, ta ce na'am. Kina a gidan nan? Ta ce ita ce. Suka ce to mijinki ya je yana gaya wa yayanki cewar ya sake ki.
Na'am.
Ya aka kina zaune? Ta ce shi bai gaya mun ba.
Haka.
Da ya dawo gida take tambaye shi cewar an ce ka je gidan yayata cewar ka sake ni.
Na'am.
Ya ce shi bai sake ta ba.
Na'am.
Ana nan cikin kwana 2 kuma.
Na'am.
Sai ya zo sai yake gaya mata cewar ya sake ta daga saki ɗaya, in ana 10 ya yi mata 10.
Na'am.
Shi ne jiya kuma sai ya taho wai bikon matar shi.
Na'am.
Yana cewar ya mai da matar shi, shin ya sakin da yake?
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Na farko, wancan sakin da ya faɗa daga shi sai waɗancan dangin matarsa wanda bai faɗa a gabanta ba, wannan sakin a wajen Allah ya saku. Wannan sakin da ya yi, da a ce zai sa kansa a cikin tulu ya faɗa a cikin tulun cewa ya saki wance don kar kowa ya ji, a wajen Allah ta saku. Amma a shari'a sai matar ta ji labari, sai ta kai shi wajen alƙali. Shi kuma alƙali ya tambaye ya ce a'a, shi fa bai sake ta ba. To shi kenan, ita kuma shari'a da zahiri take aiki. Amma fa a wajen Allah wannan sakin yana nan, amma ba shaida. Tunda ba shaida, to shi kenan a wajen Allah dai wannan sakin ya tabbata. To kuma sai aka yi sa'a kuma sai ya zo sai ya sake maimaitawa bayan wasu 'yan kwanaki kaɗan cewa idan ana saki 10 ko abin da ya kama da wannan, ta je ya yi mata. Wannan shi ma sakin misali ya yiwu. To ko da ba wancan, wannan sakin in ya ce ta je ya mata saki 1000 ko 100 ko 10, a ƙa'idar sakin saki uku ne. Saki uku ne. Malamai suka ce to idan ya ce saki 10, bakwai ɗin ya za a yi da shi? Wani malamin ya ce a sai ya ɗauka ya kai gidan uwar da zai kai, shi dai Allah ya ɗauki guda uku. Wasu malaman suka ce a'a, idan ya ce ya saki 100, to shari'a ta ɗauki guda uku. 97 suka ce adadin bulalun da za a yi masa kenan. Ka fahimta ko? To idan ya zo bikonta misali, sai ta ce ba za ta koma ba, ya ce shi ya mai da ita, a wajen Allah dai bata maidu ba. Don wannan sakin hatta tankiha zaujan gaira.
Haka ne malam.
Sai ta yi wani auren. Don haka in har ya gaya mata wannan, ita kuma ta san girman Allah, to babu ta yadda za a yi ta yadda su koma. In ya rumbuɗa zai tafi wajen alƙali ne, sarkin karatu. To shi kuma sarkin karatu dole in aka yi dawurwuri, in daga shi sai ita ya faɗa, ta ce ita fa ya gaya mata wannan sakin ya yi 10, zai ce za ta rantse da girman Allah, tana da yaƙini za ta rantse. To dole maganan komawa wajen wancan babu. Kuma in ta rantse din a wajen Allah, saɓanin yadda mutane suke faɗa, wai idan kana da gaskiya ko kana da gaskiya kan ka rantse da Qur'ani, baka da gaskiya ne. Baka da gaskiya ne. A he Qur'anin ma son zuciya ne.
Ita ta ai haka ta faɗi ko da yanzu ta ce ko gaban wa za a ba za ta koma.
Wannan shine abin da shari'a take buƙata.
Qur'ani za ta rantse da Alƙur'ani.
Wannan ina goyon bayanta, saboda in sun koma ma zina kuma za su dinga yi. Yawwa.
Allah saka da alkhairi.
Allahu la ilaha illa. Falamma ataha ko? Falamma ataha, yayin da ya je wa ita wannan bishiya ɗin ko? Nudiya ya Musa. Sai aka yi kira, ya kai Annabi Musa. Inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. Fakhla'na laika innaka bilwadil muqaddas tuwa.
Haka ne malam.
Fakhla'na alaika, ka cire takalmanka, ma'ana ka tube takalmanka, innaka cewa kai bilwadil muqaddas tuwa, kana cikin wani kwari ne tsarkakakke mai albarka.
Na'am.
Har yanzu fa gurin da aka yi wannan munajatin da Annabi Musa yana nan, kwarin ma kuma yana nan, yana nan, amma aka ce da Annabi Musa ya cire takalmansa.
Shi ko wanda ya je fadar Allah, shi kuma aka ce zo da takalminka, zo da takalminka ko? Kar kai mamaki dan an ce wai takalminka ya fi kowa. Ai shi manzo Allah takalminsa ba a maganan kowa, ai ba a maganan kowa. Ai gurin da manzo Allah ya taba takawa ma ai ya fi ƙarfin kowa, ba takalmin da yake sa kafa shi ba. Gurin da ya taba takawa ma ya fi ƙarfin kowa. Ba za ka tabbatar da haka ba sai ka samu tarihin Imamu na Malik. Har ya gama zamaninsa baya yawo da takalmi a garin Madina, wai don gudun kai ya je ya taka inda manzon Allah ya taɓa taka.
Malamai sun yi tawa.
Eh, kuma abin da zai baka mamaki, da za ka je ziyara ka ce kana so a nuna ma kabarin Imamu na Maliki, abin ya baka mamaki, an yi banza bazara da shi. Eh, in ka ce Balarabe ma ya nuna ma, ya maka kallon hadarin kaji, irin bagazare da ya can. Eh, irin menene abin ziyara a wajensa? Su ba su ɗauki abin komai ba. To aka ce ya cire, yana kwari ne mai tsarki. Annabi Musa haka ya cire takalmin. To akwai zantuttuka na malamai. Me yasa Allah ya ce Annabi Musa ya cire takalminsa, bai ce da manzon Allah ya cire ba? Wasu malaman suka ce a ai shi Annabi Musa abin da yasa aka ce ya cire takalmin ne, an yi shi da fatar mushen jaki. To an ji da fatan mushen jaki aka yi, sai aka ce ya cire. Mahallin shahidi, an ce ya cire ko ba a ce ya cire ba? Shi manzon Allah an ce ya cire ko ba a ce ya cire ba? To kawai shi kenan. Ko ma da me aka yi dai, ai an ce ya cire ko? Magana ake akan a cire ko kar a cire kawai. To shi an ce masa ya cire, shi kuma manzon Allah ba a ce nashi ya cire ba. Wannan ya nuna fifikon Annabi Muhammadu da shi da Annabi Musa. Shi ba wanda zai gaya ma ga inda aka yi munajati da manzon Allah da Allah, sai dai a ce maka kawai ya tafi sama. Shi ne kawai iya abin da za a gaya ma. Amma duk wanda aka yi munajati da shi, za a iya ce maka ga kuran da suka tattauna. Kuma da suka tattauna din, za mu ji da suka tattauna, daga shi sai Musa fa, suka kulle ƙofa ba kowa, kuma a hakan sirri aka yi. Amma Annabi Musa yana baro gurin, Allah ya ce da mala'iku mun tattauna da hi kaza kaza, ga abin da na ce masa ga ko kuma sirri aka yi. Shi kuma Annabi Muhammadu da aka tattauna da shi da Allah ɗin, kawai da ya fito caye da mala'iku fa auha ila abdihi ma auha. Shi bai faɗi me suka yi ba. Ka gane cewa tsiran manzon Allah da Annabi Musa baya musantuwa. Tsiran manzon Allah da Annabi Musa baya musantuwa. Ubangiji yake gaya mana kana nan wajen kwari ne mai ainihin wato tsarkakake. Wa anakhtartuka min qaumika, zan zaɓe ka daga cikin mutanenka, fastami' lima yuha, ka ji abin da zan gaya maka kai Musa. Na farko dai, innani ana Allahu, in ji Allah, ya ce shi ne Allah, la ilaha illa ana, babu wani ilahi macancancin bauta bil haƙi da gaskiya sai dai ni. Don haka fa abudini, in ji Allah, ka bauta min, wa aqimi salata, ka tsayi da sallah, li zikiri, saboda girmana. Ka ɗabathul hadaratu bihaza, faduwar Ubangiji ita ce ta zantar da Annabi Musa wannan. Annabi Musa saboda tsabar jin daɗin zancen Allah ya ce wai Allah, wannan magana taka da nake ji, akwai wanda ka taɓa zantar da shi irin wannan yadda nake jin magana ka daga ni sai kai ɗin nan? Ya ce Annabi Musa, kana jin magana ta ne tsakanina da kai akwai hijabi 70,000, tsari tsari 70,000, duk yadda kake jin wannan magana tawa. Ya ce to akwai al'ummar da za ta zo, al'ummar manzon Allah. Ya ce to su duk lokacin da suka kai azumi za su yi buɗe baki. Annabi Musa ya ce zan yaye wannan hijaban, za su sha ruwa daga ni su. To ina da Annabi Muhammadu? Mu ma tsarin da ke tsakanin Allah da Annabi Musa ya ce in za mu sha ruwa zai yaye shi. Ina kuma da manzon Allah? Wanda ya kai ka aka ɗauke ka aiki, kuma kai tunanin hi Ba za a ɗauke shi ba.
Wane mutum?
Eh, ai kaga ina wanda ya maka sanadiyar samun aiki, kai ma ka san ya fice ƙarfin wannan abu. To in dai ko dan manzon Allah aka yaye mana wannan hijabin, to ko manzon Allah ya fice ƙarfin wannan. Zan zaɓe ka a cikin al'ummarka, ku tsaye da sallah saboda girma na. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi Musa. Inna sa'ata, lallai tashin alkiyama ko atiyatun, mai zuwa ne, a kadu ya ma kusa, amma ukhfiha, mun ɓoye lokacin. Ba don komai muka ɓoye ba, letujza kullu nafsin bima tas'a, domin kowace rai ɗin numfashi mu saka mata da abin da ta aikata, min khairin aw sharrin, alkhairi ko sharri. Ayar da take fassara wannan ayar shine: faman ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu fala yasuddannaka.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟
Haka.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fala yasuddannaka anha, ai fala yasarrifannaka anil imani biha, kar ya juyar da kai daga barin ba da gaskiya da ita. Waye? Man la yu'minu biha. Dan wani bai ba da gaskiya da abin da za mu ayi kyauka da shi ba, to kai kar hakan ta sa kuma kai ma ka ki ba da gaskiya. Wata ba hawahu, ya bi son zuciyarsa, fatara da fata halaka, sai halaka. Huwa fir'aunu ma qaumishi, shi ne fir'auna da hi da jama'arsa. Falamma sami'a, yayin da ya ji innani ana Allahu, fanaba Musa ko wa qadi a wa faqada hassahu hatta lam yabqa shay'un min Musa. Daga jin Allah ya ce ana Allahu, sai da Annabi Musa ya yi fana'i, sai da ya zamanto ya ƙare, babu shi, ba abin da ya shaura a wajen Annabi Musa, sai kawai zatin Ubangijin nan kawai, girman zatin Allah kawai yake gani. Lamma arada alhaq, lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya nufin an yarji ahu ila nafsihi, zai maida masa ransa, khadabahu. To anan ne kuma bayan Musa ya sake farfadowa yanda yake, sai Allah ya ce masa: wa ma tilka biyaminika ya Musa? Annabi Musa, ni meye a hannunka na dama ne? Duk da fa Allah ya san meye a hannun nashi na dama. Sa'alahu hadha su'al, ya tambaye shi wannan ne, wa ma tilka, tafahuman min su'ali annahu su'alu rajulun bi mughma alaihi. Wai ana so a gane cewa Annabi Musa ya farka daga wannan suma din da yayi. Sai ya ce: wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Ai wanda ya suma idan ya maro kaga yayi garau, sannu, yawa, sannu sannu. Ka gane wannan? Wannan mota ce kai, to wannan bai maro ba, amma idan ya faɗi sunan mutum, to shikenan, wannan ya dawo hankalinsa. To shine sai Allah ya ce: wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Me a hannunka na dama, Annabi Musa? Ƙala, sai ya ce: hiya asaya, sanda ta ce, atawakkau alaiha, kuma ina dogaro ga ita. Shine a atamidu, ina dogara ga ita. In na gaji da tsayawa, zan dan iya dogarawa a jikinta. Wa ahushu biha ala ganami, in naje na samu bishiyar da ta nuna, 'ya'yan itatuwar dabbobi na suna ci, sai kuma in kaɗo musu da ita wannan sandar. Wali ya fiha ma'aribu ukura, ya ce da Allah kai banda wannan ma ina da wasu bukatu da ita daban. In ya je inda ba ruwa, ita sandar ita za ta nuna ina ruwa yake, kuma ita za ta zama injin tona bohol, ita za ta tono ruwa kuma dabbobin su sha. Sannan kuma in dare ya coci da ce Shine waliya fiha ma'arib ukhra. Ce ina da bukatu da ita da yawa, ina yin amfani da ita da yawa. Kaga tambaya ɗaya aka yi wa Annabi Musa, amma sai ya ba da amsoshi kuma da yawa.
Gaskiya ne.
Yau sai ya ba da amsoshi da yawa. Shine waliya fiha ma'aribu ukhra. Sai Allah ya ce to shikenan, fa alqiha ko a Allah ya ce alqiha ya Musa, jefar da ita wannan zattan a sandar. Fa alqaha, sai ya jefar da ita. Yana jefar da ita sandar dai da ya jefar ita ce, fa'iza hiya hayyatun tas'a, sai ga ta ta zama gansheƙa. Kuma sai ya yi nufin zai gudu. Allah ya ce la takaf, kar ka ji tsoro, kar ka gudu. Ai dama yanzu muna baka training ne saboda abin da zaka fuskanta a gaba. Shi yasa kaga duk jarumtarka, in ka bi kowa jarumta, an aka tashi ɗaukar soja kawai ba su ɗauki bindiga da kaki su baka ba.
Gaskiya.
Sai an kai ka jaji an tabbatar da wannan jarumtar ta. To wannan training ne aka yi wa Annabi Musa saboda in ya ga abin a gaba to kar hankalinsa ya tashi, dama ya taɓa ganin abin. Don haka ƙarar bindiga ba ta tayi wa da soja hankali.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي.
Haka. Wane ne? Haka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa alqiha, qala kuzha. Allah ya ce to riƙe ta sandar taka, duk da ta zama maciji kama ta, wala takaf, kar ka ji tsoro. Kana kama ta sanu'idu hasirata hal'ula, da sannu za mu mai da ita siffarsa ta farko yadda take. Annabi Musa sai ya kama ita wannan sanda ɗin, kawai sai ga yana kama ta ta koma sandarta. Allah ya ce to wannan abin da kaga ta yi ɗin za ta yi a gaba, don haka kar ya zamanto ta yi a gaban ka kai ka fita da gudu, su ma sun fita da gudu.
Na'am.
Yawwa, kaga kai ka san za ta yi, yanzu an baka training, kaga yadda abin yake. To banda wannan, waramim ya daka ila janahika, ko ka sa hannunka na dama a ainihin wato cikin kafaɗarka ta hagu, takruju baira'a, kana fitar da shi babu wanda ya isa ya kalli hannun, zai dinga ɗaukar ido.
Na'am.
Annabi Musa haka ya sa hannun yana fitarwa, baka isa ka kalli hannun ba.
La ilaha illallah.
Wannan ba ƙaramin mu'ujiza ba ce a wajen Annabi Musa alaihi salam. Amma dukkan wata mu'ujiza ta wani annabi, to sai kuma kaga Allah ya ɗauko ta sai ya kawo ta cikin ummatu Muhammad. Ba fa magana shi manzo Allah ba, duk ya fice ƙarfin wannan.
Na'am.
Sai dai a kawo ta cikin al'ummarsa. Idan ka ɗauki sandar Annabi Musa da take tona bohol, kaga yanzu ga hinan mota ce ma mu take tona mana ko? In ka saita ta kai ta bacci ko kai ta sallah, tana ta tona.
Gaskiya ne.
Ba kuma da wanda yake sallah da wanda baya sallah duk za ta tona musu ruwan kuma su sha.
Gaskiya.
Cocilar ga ta nan, wacce yake cocilar da ita, ita ma mu ma ga cocilar nan mun same ta, ita wannan al'umma ɗin ta manzon Allah. Kaga waccan mu'ujiza ce a wajen Annabi Musa. Farin hannu ko wanda ba za ka kalle shi ba, to in ka kula da akwai wata mota ana ce mata roka, akwai wani abun nan akan ta mai wawawal wawawal wawawal. Wannan abin da in tafiya kake inda rami ya kaje ka fada. To kaga shi Annabi Musa hannunsa ne yake haka, mu kuma a roka aka sa. Kuma rokan ma aka ga dama wanda yake janta ma baya yin sallah.
Don a nuna muku girman annabin naku, ba ƙaramin girma ba ne. Annabi Musa sai ya aikata takruju baira a za ka fitar da hannun fari min gairu su'in akarja ko ba wani laifi hannun yi ba, kawai wannan ɗaukar idan zai dinga yi kawai. Fasarat baira'an ka shamsi, ta zamanto fara yanda ka san rana. Ayatan ukhra, wannan ma mu'jiza ce daban. Mun yi maka haka ne linuriyaka min ayatin al-kubra, ko domin mu nuna maka mu'jizozin mu al'azuma manya, ala risalatika, akan aiken da za mu yi ma. Hiya tis'u ayatin ko bayyinatin, ita ce mu'jiza guda 9 wacce muka baiwa Annabi Musa alaihi salam. Izhab ila.